Dukkan yabo da dukkan jinjina da kirari suna tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman agajinsa da gudunmawarsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ne cikakken shiryayye. Allah, muna roƙonka shiryar duniya da lahira. Wanda ya bata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkarsa su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya aiko shi domin ya zamanto haske da fitila ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja da kima da martaba. Bayan haka, ya ku yan uwana masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki masu daraja da kima, in ba ku manta ba, mun tsaya a ladabi na biyar daga cikin ladubban attajiru as-sadiq al-haqiqi, wato ɗan kasuwa na gaskiya, ɗan kasuwa mai tsoron Allah, ɗan kasuwa mai son ya yi kasuwancinsa lafiya kuma ya gama da duniya lafiya. Yau za mu ɗora kan ladabi na shida, wanda malamai suka ce shine Allah ya fil miqdari shay'an, kada ɗan kasuwa ya ainihin wato ɓoye ko ya tauye wani abu daga cikin abin da zai sayarwa wanda zai sayarwa, wanda wannan tauye mudu ya shiga cikin abubuwa da yawa. Ya shiga cikin abin da ake aunawa na ƙwayoyi. Ma'ana na ce ƙwayoyi, ina nufin ƙwayoyi na kayan abinci. To a wani lokaci ma har ƙwayoyi na asibitin su ma suna iya shiga. Ya shiga cikin abin da ya shafi auna yaduka, ya shiga cikin abin da ya shafi auna abin da yake ruwa ne, kamar mayi ko fetur ko wani abu makamancin haka. Duka tauyewa da ragewa da kuma ɓoye wani abu ya shiga ciki. Ka ya shiga hatta abin da ya shafi sikeli da ma'auni, irin yadda ake cewa kilo kaza ko kilo kaza, to ka ga tauye mudu shi ma a wannan fagen. Ko wanda za ka ga kilo ɗin da suke amfani da shi lalatacce ne, ko kuma su ƙara masa ko su rage masa. In za su auna sai su ƙara kilo ɗin, in za su rage kuma, in za su sayar kuma su rage. Wannan duk yana faruwa a cikin mu gaba ɗaya. To Allah dai maɗaukakin sarki ya nuna mana kan cewa idan mutum yana da wannan ɗabi'a, to lallai bala'i ya same shi. Allah ya faɗa a cikin Suratul Mutaffifin, sura ce ma ta masu tauye mudu, ita sunanta ma kenan. Allah ya ce wailul lil mutaffifina, bone da azaba da bala'i sun tabbata ga masu tauye mudu. Allah ya ce alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfu, su ne wanda idan za su auna a gurin mutane sai su nemi cika abin da za su auna. Amma wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna, idan za su auna ko za su gwada nasu a gurin mutane su saya, sai su tauye, ya zamanto ba su ba su cikakken abin da suke ba su ba. Malamai suka ce mutum ba zai kuɓuta daga irin wannan bone da Allah ya alkawari ba, sai idan ma ya ɗauki ɗabi'a ta idan shi zai aunar, to ya tabbatar da ma ya ƙara akan abin da ya auna wanda ya auna masa, saboda ihtiyatan, wato saboda cire kokonto a zuciyarsa cewa ko dai ya tauye haƙƙin wannan mutum, ya zamanto yana ƙoƙari akan haka. Wa yanqusu idza akhadha, idan kuma zai auna a gurin wani, to ya zama ya ma rage daga yadda ya kamata ya bashi. Idan ya ga cikawar ta yi yawa, ya ce a malam rage mana, ai cikawar ta yi yawa. Ko kuma bayan ya gama auna mara, ya ragi wani abu ya mayar masa, ya kamfaci wani abu ya mayar, saboda ya ji cewa ya yarda cewa abin da ya karɓa a gurinsa bai wuce haƙƙin abin da ya kamata ya karɓa ba. Malamai suka ce wannan yana da kyau. Ba a ce wajibi ne ko dole sai ka yi haka ba, amma in kana son kuɓuta daga da'irar mutanen da suke toya mudu, suka ce to akwai buƙatar ka yi haka. Za ka ga wasu masu awo, Allah ya saka musu da alheri a wannan gabar, su kuma za ka ga bayan sun auna ma, sai ka ga sun ɗan kamfaci wani abu mai yawa kuma sun ƙara ma. To ana buƙatar haka, ana buƙatar haka. Amma ka ji tsoron Allah, kar ya zama yayin aunawar ka tauye wani abu. Ɗan kamfatan da kai kayi ne don ka yaudari wanda ka aunarwa, Ya gane cewa ka ƙara masa, alhalin a kwano 10 da ka auna mar ka yi wasu hikimomi na kaɗa kwano wajen zubar da abun, ko na turmutsa yatsa a cikin kwanon ya zama ya rage gurbi. Ka auna mar kwano 10 ko 20 da irin wannan sigar, sai kuma a ƙarshen awon sai ka kamfaci ka ɗan yafaci ka ɗan ka watsa mar, sai ya ga cewa a ai ka ma ƙara mar akan abin da ka auna. Wallahi idan shi bai ganka ba, Allah yana ganin ka. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Da haka ku kula da wannan gabar. Yin hakan yana da alaka da ka tabbata abin da ya kamata ka yi ka riga ka yi, sannan kuma a lokaci guda ka ƙara wani abu. To wannan malamai suka ce idan kai haka fa zalika ahsan, wannan yana da kyau kuma haka ake buƙata. Amma in ya zama dabara ce da hikima, wallahi Allah ba a wa Allah dabara kowa. Ka iya wa ɗan adam dai ka sha kwana, bai gane ba, bai gane ba, ka ɗauke shi wawa oho, amma wallahi zaka je gaban Allah zaka yi jawabi. Malamai sun kasance suna faɗa akan wannan ayar, suna cewa la ashtari alwayla min Allah bi habbatin, ba yadda za a yi na sayi wailun, domin wailun ɗin nan malamai suka ce wani kwari ne a cikin wutar jahannama, tasta'idu jahannama min, ita kanta wutar jahannama neman tsari take daga wailun. Jama'a, ka duba azaba irin ta wutar jahannama, amma ita kanta roƙon Allah take, Allah kar ka haɗa ni da wailun, a cikin ta yake amma tana neman tsari da shi. To shine magabata suke cewa la ashtaril wayla min Allah bi habbatin, ba yadda za a yi na ainihin wato sayi wailin da ƙwayar gero ko ƙwayar masara, a garin ƙwayar gero ko ƙwayar masara in zo in sayi wailin da hannuna, ba zan yi ba. Shi yasa aka samu wanda daga cikin su idan zai aunar sai ya ainihin wato ƙara akan abin da ya kamata ya aunar wanda zai aunarwa. In zai auna kuma sai ya nemi ragewa saboda kar ya ci haƙƙin wanda bai kamata ya ci haƙƙinsa ba. Ya kasance wani daga cikin magabata yana cewa wailun liman ba'a bi habbatin bi jannatin habbatin arduha, a wailun liman ba'a bi habbatin jannatin arduha samawati wal ardu. Yace bala'i ya tabbata ga wanda ya saya wa kansa wailun, ya ainihin wato hana wa kansa aljanna wanda ainihin wato a faɗinta faɗin kamar sama da ƙasa yake. Ya ce wa ma aksara man ba a tuba bi wailin, wato wailun liman ba a bi jannatin bi habbatin jannatin ardu has samawati wal ardu. Bone ya tabbata ga wanda ya saya wa kailin, ya saya wa kansa wailun da aljanna. Ya ce haka kuma bala'i ya tabbata ga wanda ya sadaukar da aljanna sai karɓi wailun. Malamai suka ce malamai sun kai makura ne wajen kuɓutar da kansu daga wannan da makamancinsa, saboda sun san hi zalunci irin wannan bai yiwuwa a warware shi a lahira, a nan duniya ake warwarewa. Duk wanda ka zalunta to gaban Allah fa warwarewar shi ne a ɗebi ladansa a baka. Amma a nan duniya kuna iya warwarewa tsakanin kai da hiya yafe ma ka ce na tuba na daina, amma an je lahira shi ma neman mafita yake, don haka ba magana ya yafe ma, za a ɗebi kayanka ne a bashi. Wannan ya tabbata kamar yadda ya zo a ruwaya ingantacciya wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, ya ce kuma hadisi ne ingantacce. Imamul Hakim al-Mai ya rawaito a bisa sharaɗin Muslim. Malam Albani ya inganta hadisin a cikin Sunan Abi Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zo aunar abu a gurin mutum yakan ce masa zin wa arjih, ka auna amma ka rinjayar da abin da za ka auna min zuwa gare ka, ma'ana kar ka bani yayi oba da abin da ya cancanta ka bani, saboda manzon Allah yana tsoron kada ya zalunci wanda zai auni kaya a gurin shi. Yana daga cikin ladabi na bakwai shine tajannubi ko tajannubu kasratul halafi litarwiji sil'a, wato nisantar yawan rantsuwa dan ƙawata abin sayarwa ko abin aunarwa. Ko wanda za ka ga yana rantsuwa yana cewa wallahi malam masarar nan mai kyau ce, mai kyau ce, wallahi tallahi geran nan mai kyau ne. Wani ma ya ce duk kasuwar nan babu geran da ya kai nawa, kuma ya rantsi da Allah kuma ƙarya yake. To yawan rantsuwa dan neman ka yarda da wanda zai sayi kayanka, malamai suka ce haramun ne. Fal afdal littajir, abin da yafi zama mafi falala ga mai ɗan kasuwa, an ya tajannaba halafa walau kana sadiqan, Ya nisanci rantsuwa akan abin da zai sayarwa mutane, ko da kwa da gaske yake abin da yake faɗa gaskiya ne. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara, yake cewa: "Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum." Kar ku dinga sanya Allah wata badala ko wata kandagarki ko wata madogara ko wani abin da zai sa a yarda da ku, ku rantse da shi akan ƙarya. Allah ya ce kar ku mai da Allah haka, domin wani daga ka ce mar wallahi tallahi kaza ne, shikenan ka gama da shi. Allah ya ce to kar ku yi haka. Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Allah ya ce an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Ku zama masu biyayya ga Allah, ku zama masu kyautatawa, ku zamanto masu sulhu tsakanin mutane, masu yin alheri tsakaninku da al'ummar. Kar ku zamanto masu rantsuwa akan ƙarya. Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, wallahu sami'un alim. Allah ya sake faɗa mana har ilau a cikin Suratu Ali Imran. Allah ya ce: "Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila." Waɗanda suke saya ko suke musanya da alkawarin Allah da kuma rantsuwarsu, suke musanyar abu wanda yake ɗan tamani kaɗan, su rantse da Allah, su ƙulla alkawari akan al'amarin Allah don su mallaki kayan wasu, ko don su cuci wasu, ko don su zambaci wasu, su dogara ga Allah ko da addini, su yi amfani da wannan damar don su tauye haƙƙin wasu. Allah ya ce: "Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirati." Wannan ba su da rabo a ranar lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana ta yi zafi, jama'a. Waɗanda suke amfani da kafa hujja da Allah, da rantsuwa da Allah, da yin maganganu masu daɗi don su zambaci wasu, Allah ya ce waɗannan ba su da rabo a lahira. Sannan babban bala'in, wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wala yanzuru ilaihim, wala yukallimuhum Allahu wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah. Allah ba zai musu magana ba kuma ba zai saurare su ba a ranar tashin alkiyama. Sannan wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Allah ya ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗin bala'i tsakaninsu da ubangijinsu. Don haka wallahi masu rantsuwa, masu dogaro da addini da wani abin da zaka faɗa mutum ya yarda da kai, kai amfani da wannan ka zambace shi, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce na farko dai baka da rabo a lahira, na biyu Allah ba zai ma magana ba, na uku Allah ba zai kalle ka ba, na huɗu Allah ba zai tsarkake ka ba, na biyar kana da azaba mai raɗaɗi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala saboda wannan mugunyar aiki naka. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Ya tabbata daga Qatada, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da Qatada a Jannatul Firdausi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji shi yana cewa: "Iyyakum wa kathratul halafi." Ina jan kunnen ku dangane da yawan rantsuwa, fil bai'i, a cikin harkar kasuwanci, fa innahu yunfiq ay yurawwiju sil'a, domin yana ƙawata da kwalliyance abin saya. Mutum zai ji cewa to ba tun da ka rantse da Allah, to lalle wannan abin mai kyau ne, don haka zai saya. Tun da ka rantse da Allah, to gaskiya ka faɗa masa, don haka zai saya. Annabi ya ce kar ku dinga rantsuwa akan haka. Sannan kuma yana kwashe albarkar kasuwa, wayan haq, yana kwashe albarkar kasuwa. Dama Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yakan kwashe albarka a riba da duk abin da aka yi shi na kasuwa babu bin dokar Allah, Allah na kwashe albarkar shi. Wa yurbi sadaqat, ita kwa sadaka Allah na sa mata albarka, yana saka mata ainihin wato kima da daraja. Dan haka annabi ya faɗa, inji Abu Qatada, ya ce lalle lalle mutane su guji rantsuwa akan abin da yake na sayewa, na saye ko sayarwa a cikin harkar su. Wannan hadisi da muka ji a shi kuma Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Ahmad a cikin Musnad nashi, hadisi ne ingantacce. Hadisi na gaba daga Abi Zarr al-Ghifari, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus. Manzo Allah yake cewa: "Thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah." Mutum uku Allah ba zai musu magana ba a filin tashin kiyama. In fa ka ji Allah ba zai kula ka ba, kai tukunna ma ba ta kai ake ba fa. Wanda ake kulawa shine wanda ake ganin akwai yiwuwar idan an yi hisabi ma zai iya hayewa, to ko ma ba zai haye ba, akalla dai za a kula shi wajen a yi masa hukunci tsakaninsa da wanda suke rigima ko fitina da shi. Amma kai yanzu an ce ba za a kula ka ba, kama da matsaya a lahira, kai ba kowa ba ne. To wannan bala'i har yaushe, jama'a?
Annabi ya ce thalathatun, akwai mutum uku, la yukallimuhumullahu, Allah madaukakin sarki ba zai musu magana ba a filin tashin alkiyama. Allah ka saba ma cikin waɗannan mutane guda uku. Thalathatun la yukallimuhumullah, mutum uku Allah ba zai musu magana ba yawmal qiyamati, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗin bala'i, in ji manzan Allah. Na farko manzan Allah ya ce almannanu bima a'ata, mutumin da ke gori ga abin da ya bayar. Ka yi wa mutane alheri, ka yi wa mutane alheri, ka kyautata musu, maimakon ka ja bakinka kai shiru, ko da sun maka hali ba mara kyau, ka ja bakinka kai shiru, ka rabu da su. Kai kana neman yardar Allah ne, to ka manta da su da abin da suke. To amma sai ka zo kana goranta musu, sai Allah ya rusa ladan gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Qaulun ma'ruf, magana mai kyau, wa maghfiratun, da ka nema mutum gafara Allah. Wani eh ka zo da buƙata, wallahi ba ni da shi, amma kai haƙuri, ina addu'a Allah ya buɗa ma, kai masa addu'a. Khairun, Allah ya ce haka ya fi alheri, min sadaqatin, sama da kai wa mutum kyauta ko sadaka, ya tuba uha aza, kuma daga baya ka bihi da cutarwa. Ka gaihi da riga, hakar makalla, yau ne ka sako rigar ne? Ai na ɗauka tun ranar da na baka wallahi ka saka ta, sai yau ne ka saka. Ka ji tsoron Allah, in kai alheri ka kau da kanka, ka ci gaba da harkar gaban ka kawai. Sai dai fa in wata munasaba ta kama, don mutane suna da wata ɗabi'a kuma, sai ka yi musu alheri sai su ja baki su shiru. Wanda suke tare da kai da su sai su ɗauka kai Allah ya buɗa masu kuma ka hana su. To in aka fara zarginka da irin wannan, to babu laifi wata ran ka samu gaba tsakaninka da wanda ka fahimci suna zargin haka, ka ce musu wallahi ba dan irin wannan maganganun naku ba da ba zan ce komai ba, amma tsakani da Allah su wane da wane da wane da wane duk nake musu kaza, ni ne musu kaza, ina musu kaza, na ba su kaza, amma wallahi wannan tsakanin ne da ku, dan na fahimci kamar ba ku fahimci alaka ta da su ba. Wannan babu laifi. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah baya son bayyana mummunar magana in ba ga wanda aka zalunce shi ba. Saboda haka in a wannan babin ne babu laifi, amma haka kawai kawai dan mutane su san kana yi musu, wannan ba daidai ba ne. Dan haka annabi ya ce daga cikin waɗanda Allah ba zai kula ba shine akwai almannanu bima a'ata, mutumin da ke gorantawa wanda ya bawa abu. Manzo Allah ya ce wal musbilu izarahu khuyala, da kuma mutumin da ɗabi'arsa ne idan ya ɗinka tufafi sai wandonsa ya zarce can ƙasa yana take shi. Manzo Allah ya ce to wannan ma Allah ba zai mar magana ba, ko ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba a gobe kiyama. Saboda haka dangala wando da wasu ke zagi, to sunnar manzan Allah kuke zagi. Idan ba za ka yi ba, ka bar masu yi, ba ruwanka da su, ba ruwanka da su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa libasul mu'min nisfu saq, tufafin mumini shine kar ya wuce rabin ƙaurinsa. Yace in har ya wuce to kadda ya haura idan sawunsa. Yace wa ma za da fi zalika, ko wani abu makamanta haka, in ya wuce har ya kai ya take shi, to wannan yana cikin wutar jahannama, in ji annabi Muhammadu. Saboda haka sai ka ji tsoron Allah. Wannan shine mutum na biyu. Mutum na uku, manzo Allah ya ce wal munfiqu sil'atahu bil halafil kadhib ko bil halifil kadhib, mutumin da ke sayar da kayansa da ƙarya, rantsuwar ƙarya, ya dinga zunduma rantsuwa akan abin da ya sayar ko abin da zai sayar. Wannan shi ma Allah ba zai kula shi ba, Allah ba zai masa magana ba, Allah ba zai saurare shi ba, Allah ba zai kalle shi ba, kuma yana da azaba a ranar tashin alkiyama, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi hima Imam Muslim da Ahmad a cikin Musnad nasu suka rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Yana daga cikin ladabin ɗan kasuwa shine iltizamu sidiq. Duk abin da za ka yi, kai gaskiya a ciki. Wannan shine ladabi na takwas. Duk abin da za ka yi, kai gaskiya. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa mu ji tsoron Allah, mu zamanto cikin masu gaskiya. Allah ka sa mu zamanto masu gaskiya. Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani guri yake cewa hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu. Wannan ita ce ranar da gaskiya za ta amfani masu ita. Ya Allah, ka nuna mana ranar da gaskiyar mu za ta amfane mu. Allah kuma ka ba mu ikon yin gaskiya a cikin al'amuran mu, da harkar mu ta kasuwa, da harkar addini, da ko menene. Allah ka lizumta mana yin gaskiya a cikin waɗannan al'amura, ya Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa masa cewa wannan ranar ita ce ranar da masu gaskiya, gaskiya za ta yi musu amfani. Me ya amfanin? Sai Allah ya ce, kamar ka tambayi Allah me ya amfanin gaskiya a lahira, sai Allah ya ce lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu. Masu gaskiya a kiyama suna da aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Da haka in za ka yi kasuwanci, ka yi kasuwanci da gaskiya. Duk wanda ya zo a san ka a ce a in dai wane ne za ka yi ciniki da hito, ka shirya. Dan shi ba a dungu da shi, ba a walawala da shi, ba a je ka dawo. Za a yi a yi, ba za a yi ba a bari. Kuma duk abin da yake tattare da kayan zai gaya maka. Ba mun faɗa muku ba wancan rana, wancan satin da ya wuce, wanda daga cikin magabata raƙuma jaki ya kawo zai sayar, sai wani mutum ya zo zai saya, sai yake ce masa a tardahu li, ka yarda in sai jakin nan? Ya ce law kuntu radituhu li nafsi, da na yarje wa kaina ma bi ituhu, da ban sayar da shi ba. Saboda haka jaki yana da matsala, in zaka saya da matsala ka saya, in ba za ka saya ba ka bar min kayana. Inda na yarda da jakin ba ni da matsala da shi, dan me zan kawo shi kasuwa in ce zan sayar? Yana da damuwa ne, shi sa zan rabu da shi. Da haka in za ka saya ka saya, in ba za ka saya ba, ni dai jaki na da matsala. Yau a cikin 'yan kasuwa 100 za ka samu mutum biyar wanda za su yi ma haka? Sai ka yi da gaske. Ka zo sayan masararsa ya ce ta fara busa, ya faɗa ma gaskiya. Ka so sayan shinkafa sai ya ce jiya ruwa ya mata dukan tsiya, ya gaya ma. Allah ya sauwaƙe, Allah ya mai da mu masu imani na haƙiƙa, Allah ya ƙara mana imani. Wani mawaƙi yake cewa awwid lisanaka qawla sidqi tahzu bihi, ka sabar wa harshenka gaskiya da faɗin ta, ka rabauta da wannan harshen. Yace innal lisana lima awwattahu awwatta mu'tadu, ka sani cewa harshe abin da ka koya masa shi zai ɗauka. Duk abin da ka sabar wa harshenka, na rantse da Allah da shi zaka rayu. In ka saba ƙarya, wallahi ba za ka iya bari ba in ba Allah ne ya taimake ka ba. In kuma ka saba faɗin gaskiya, duk yanda wani ya zo ya juya ka, wallahi ba za ka juyu ba, saboda dama ka saba. Shine awwid lisanaka, ka sabarwa da harshenka as-sidqa tahza bihi, da gaskiya to zaka rabauta da wannan harshe. Ya ku ƴan uwana masu albarka, zan dakata a hudubar mu a yau wannan gaba ta 8, za mu tashi kan ta 9 har zuwa inda ya sauwaka. Amma ina da wasu saƙonni guda 3 zuwa 4 a taƙaice. Sako na farko, in ba ku manta ba, Malam Idris Abdulaziz ya tafi kurkuku akan wata qadiyya da ta taso ta magana akan tauhidi, cewa ba a roƙon kowa sai Allah, ba a neman taimakon kowa sai Allah. To da farko dai muna so mu taya Malam Idris Abdulaziz addu'a, Allah ya fitar da shi daga hannun waɗannan azzalumai, Allah ya kwato shi a hannunsu. Domin wannan matsala ce wanda duk musulmin kirki ya san abin da Malam Idris ya faɗa gaskiya ne, kuma akan tauhidi yake, akan aƙida mai kyau yake. Waɗanda suke cewa abin ba haka ba ne, wannan wasu tunanuka suke da shi wanda baya kan gaskiya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka mafi ƙarancin abin da za mu yi wannan bawan Allah shine mai masa addu'a, Ubangiji madaukakin sarki ya kuɓutar da shi. Sannan mu sake addu'a, duk mutumin da bukatarsa ta ya samu matsayi, ya samu ainihin wato dama da zai cutar da addinin Allah, ya karya sunnar manzan Allah, muna addu'a Allah ka karya wannan mutumin kowane ne shi. Idan ko mai shiruwa ne, Allah ka shirye shi. Amma in dai manufar mutum ya samu dama ya rugurguza addini da sunna, Allah ka rugurguza shi, ka nuna misali akan shi. Wannan shine addu'ar da muke duk kowane ne. Sako na biyu a gurguje shine akwai matsala ta Usman Buda wanda aka kashe sati 2 ko 3 da suka wuce a jihar Sokoto, wanda wannan bawan Allah, kamar yadda waɗanda suke bin kafofin yaɗa bayanai sun gani cewa mutumin nan ba wani mutumin banza ba ne, mutumin kirki ne, ba shi da wata matsala ta addini ko ta aƙida ko ta mu'amala. Amma abu ne ya faru kamar wasa, sai abu ya zama ajalin shi. Shine yana kasuwancinsa ta harkar fawa, Wani ya zo mabaraci, ka san mabaratan musu ba ya kamata a gyara aƙidar su, dan su ba musulmai ne ƴan uwanmu, kuma so muke mu mutu da mu da su duk mu tafi aljanna. Cewa a ba mu dan annabi, wannan kuskure ne a cikin aƙida, ba daidai ba ne. Dan Allah ake me ake bayarwa, shi ma annabi dan wa yake bayarwa? Dan Allah. To ba daidai ba ne a ce a ba mu dan annabi, ba daidai ba ne. Ya saba wa tauhidi, ya saba wa aƙida. Wannan ita ce magana mafi inganci. To wani bawara ce ya zo ya wannan kalma, sai wannan mutumin ya mar gyara cewa ba haka ake ba bawan Allah, kaza ake yi. To dama akwai masu jin haushin shi, Ahlus sunna ne, yana da alaka da malamai, kawai sai aka tada ihu, ye ya zagi annabi, ya zagi annabi, sai aka rufa shi da duka. Kafin ka ce kwabo, kamar wasa kamar gaske, suka kai wannan bawan Allah lahira. To a wannan gabar, in ba ku manta ba, bara ko bariya, ina ga bara ne, Debora ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, karara ta fito ta yi voice, ta rurruga asharwa manzan Allah. Aka samu wasu matasa suka ga ba za su iya daurewa ba, suka aika ta lahira. In ba ku manta ba, a wancan lokaci ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, ƙungiyoyin wacce shegantaku na minar ja'irina, wane ne, wane ne, wane ne, duk aka yi ta an ɗauki doka a hannu, ba za a yadda ba, za a yadda ba, ba za a yadda ba, aka dinga hayaniya. Nan mu ma muka zo muka sake sakonninmu akan wannan qadiyya, wanda duk suke zuwa nan sun sani. To abin da muke tambaya a nan, ita Debora an kashe ta saboda abinta ya bayyana ƙarara. Shi ko wannan hazun nan da muke magana, babu wani wanda ya fito da magana ƙarara da take nuna abin da ya aikata ya tabbata. Waɗanda suka ba da haƙiƙanin shaidar abin da suka gani da idansu a rumfunan, suna harkar kasuwa tare, suka ce wannan abin ne ya faru. Ya yi wa mabaraci gyara cewa ba a roƙa dan annabi, shikenan aka kashe shi. To shi ba ɗan adam ba ne? Ina ƙungiyoyin haƙƙin bin haƙƙin bil adama? Ko shi ba bil adama ba ne da ba za a yi magana akan cewa abin da aka yi a kansa ba daidai ba ne ba? Ina gwamnatin jihar Sokoto da ba ta yi koda ta'aziyar kashe wannan bawan Allah ba? Da sauran matsaloli ire-iren waɗannan wanda ƙwaƙwalwarka in kana da tunani na addini da sanin ya kamata za su hararo maka. Kuma wallahi bari in faɗa muku, wannan ƙadiyya ta Malam Idris Abdulaziz da irin wannan ƙadiyya ta idan ka zo kai ƙoƙarin bambance haƙƙin Allah da na manzon Allah, a yi ƙoƙarin nuna cewa ka ci mutuncin annabi, a tada hayaniya a kanka, a kai ga duka, har ma wani lokaci da kisa. Wallahi tallahi idan ba a tsaya aka yi wa wannan abin hanci ba, to ina mai tabbatar muku nan gaba duk karatuttukan da ake yin tauhidi wallahi sun tsaya a ƙasar nan. Za a waye gari duk abin da za ka yi ka ƙoƙarin nuna wa mutane kaza bai halatta a cewa annabi kaza ba, kaza bai halatta a danganta shi ga Allah ba, a bambance wa mutane meye haƙƙin Allah, meye haƙƙin manzon Allah ba, wallahi nan gaba za a kai matakin da baka yi saka magana akan tauhidi ba. Amma duk wanda ya sani ya sani, ko ba malami ba ne kai me kana da ilimi ko kana zuwa majalisosin ilimi, ka san akwai haƙƙin da ba a dangantawa Allah, akwai haƙƙin da ba a dangantawa manzon Allah, akwai haƙƙoƙin da na Allah ne, akwai haƙƙoƙin da na manzon Allah ne. Wani mawaƙi yana cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li rasulihi haqqun huma haqqani. Yace la taj'alul haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Yace Allah yana da haƙƙi wanda ba na manzan Allah ba ne, manzan Allah ma yana da haƙƙi wanda ba na Allah ba ne, kuma haqqani. Yace haƙƙoƙi ne guda biyu. Yace la taj'alul haqqani haqqan wahidan, kar ka zo ka hada haƙƙoƙi guda biyu ka daure su guri ɗaya, min ghairi tamyizin wala furqani, ba tare da ka bambanta na kowa da kowa ba. Wannan ma'alumin min addini bi darura, duk malamai da masana sun san haka. Amma yau an ɗauko wannan ƙura ana so a tada ita, a hana malaman sunna, a hana ma'abota tauhidi karantar da hakikanin tauhidi. Ku ba ku karantar da ɗaliban ku tauhidi ba, in banda zagin Allah da manzan Allah ba abin da ku koya musu. Ai ga waƙoƙin nan muna ji, ko ba kwa ji? Ba kwa jin waƙoƙin su na zagin Allah da suke yi? Kun koya musu aƙidar mai da komai Allah. Yanzu ga waƙa nan akan wayata, shehuna Abul Fatahi ma Allah ne, shehuna kaza kaza shi ma Allah ne, kai ma Allah ne, ni ma Allah ne. Ga waƙar ka Musa, sai mu saka ta a gidan rediyo, mu biya kuɗi a saka, kowa ya ji.
Yanzu waɗannan su suka cancanta da ɗauri da kamu, ko kuma Malam Idris da ya ce ba a roƙon kowa sai Allah? A dinga adalci mana, a dinga adalci mana. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sako na kusa da ƙarshe, akwai kwamiti na zakka da waƙafi sun kawo mana bishiyoyi guda 80 da nawa? Guda 81. Suna masu ƙoƙarin karantar da mutane muhimmancin fitar da zakka da kuma dashe a cikin al'umma. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma muna jan hankalin al'umma da su ji tsoron Allah. Haƙƙi na zakka haƙƙi ne na bayin Allah. Mutumin da duk yake da dukiya ya fitar da ita tsakaninsa da Allah. In bai sanya ake fitarwa ba, zakkar kuɗi ne, zakkar noma ne, zakkar dabbobi ne, ka tambayi malamai. Wa yas'al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka malamin Ahlari ya ce, ya tambayi malamai, kuma in zai yi koyi, yayi koyi da masu bin sunnar Manzon Allah. Sai ka tambaya, sai a faɗa ma. Sannan su kwamitin suna da yawancin su ma malamai ne. Babu laifi ka je ku zauna da su ka ji yaya abubuwan suke. Babu laifi in ma kana ba wasu zakkar, to ka ɗauki wani ɓangare su ka ba su, tunda suna ayyuka da abu. Mu mun shaidi cewa suna ayyuka da dukiyar ta hanyar da ta dace. In ya so ka zo kuma ɓangare ka za ka ci gaba da bawa wanda ka saba bawa, wannan babu laifi. Muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Sako na ƙarshe, jiya ko shekarun jiya nake gani a kafafen yada bayanai na zamani cewa gwamnatin tarayya ta fitar da kuɗi naira biliyan 500 akan cewa za ta tallafawa talakawan Najeriya saboda rage musu raɗaɗin cire subsidy da aka yi. Naira biliyan 500, har ya tura majalisa sun approve masa cewa sun ba shi dama ya cire wannan kuɗi. To muna da saƙonni akan wannan matsala kamar haka. Matsala ta farko dai, muna godiya ga Allah da Allah ya sa aka yi wannan abu, domin ko ba komai abun alheri ne. Kuɗi biliyan 500 suka tarwatsu a Najeriya. Na rantse da Allah, in kai da ni ba mu shaida ba, wasu za su shaida. Haka ne ko ba haka ba? To dama buƙatar ba lalle ne ni da nake magana yanzu sai na samu, ko kai da kake zaune a nan dole sai ka samu ba. Amma a nan ne Bahaushe Hausarsa take aiki, ala ba ku mu samu. Idan wani ya samu, zai zo ya sai kayanka a shago. Haka ne ko ba haka ba? Ka samu ko baka samu ba? In wani ya samu, zai ce wani zo ka gina min kaza. Ka samu ko baka samu ba? To idan abu ya taso irin wannan, mutane su daina ɗauka cewa in an raba sai kowa ya samu. Ba haka abin yake ba. Mu ji tsoron Allah. Al'ummar Najeriya tana da yawa. Yanzu idan aka ce duk masallacin nan kowa ya yi layi, za a wadata shi da duk abin da yake buƙata tsakanin gida, mota, kuɗin kashewa, tufafi, sutura, masu aure su yi, masu ƙari masu yi ziyada, biliyoyi nawa za a kashe jama'a? Kuɗin yana da yawa, haka da ko ba haka ba? To amma idan da za a ce a ware 100, daga baya za a sake ware 100, da haka za a yi ko ba za a yi ba? Saboda haka yan uwa, mu sa wannan abin a addu'a, Allah ya sa masa albarka na farko, kuma muna godiya ga Allah da haka ta faru. Sannan shi ma abin nan shugaban ƙasa da 'yan majalisarsa, muna godiya akan wannan kuduri. Abu na farko. Abu na biyu shine muna jan hankalin gwamnati da ta yi wannan aikin da ta sa ido ta tabbatar wannan abin ya shiga hannun wanda aka yi niyyar bawa. Domin matsalar da take faruwa shine irin waɗannan abubuwan, ina so kusan fa ana yin su fa a ƙasar nan fa, gwamnatocin jihohi suna yin su, wallahi tallahi. Amma sai a zama an saka wasu ɓeraye da wasu gafiyoyi sun me sun kewaye abun. Haka ne ko ba haka ba? Da haka na wane da zai yi jihar Gombe sai a fizge, na wane da zai tafi Naija sai a fizge, na wane da zai tafi Jos sai a fizge, sai a wayi gari an fitar din an rabar, amma bai shiga hannun waɗanda ya kamata su shiga ba. Muna jan hankalin gwamnati domin mun ga tana ƙoƙari wajen ta ga cewa ta yi abin da ya dace ne, shi yasa muke ba da wannan shawara. Amma a gwamnatocin masu gaskiya an yi irin waɗannan abubuwa kuma ba su isa hannun mutane ba. Wala Allah saboda tsabar gaskiyarsu ta yi yawa ne shi yasa haka ta kasance, wallahu a'lam. Wannan na farko. Na biyu, akwai wasu wanda naga sun ba da wata shawara. Na farko akwai Dr. Jalo Jalingo. Na karanta shawarar da ya bayar akan wannan kuɗi, kuma shawarar ta burge ni, yasa nake so in faɗe ta yanzu, sannan ni ma in faɗi wata tawa. Shine shawarar da ya bayar, ya ce shi yana ganin waɗannan kuɗi maimakon a raba su ba lalle ba ne su wadaci ɗan Najeriya har bukatarsa ta biya.
To dama kuma abin da ake so, gwamnati ba za ta wadatar da mutane ba, kusan da wannan. Wallahi, wallahi tallahi, komai ƙarfin gwamnati zai wahala ta wadatar da mutane bukatunsu. Amma abin da gwamnati ya kamata ta yi shine sauƙaƙa wa mutane hanyoyin mai rayuwa, hanyoyin rayuwa, ta sama musu sauƙi a ɓangaren ruwan sha, ta sama musu sauƙi a ɓangaren magani, ta sama musu sauƙi a ɓangaren tituna, ta sama musu sauƙi a ɓangaren karatu da ilimi, ta sama musu sauƙi a ɓangaren sufuri da sauran abubuwa wanda talaka kai tsaye yake mu'amala da waɗannan abubuwa. Wannan ta sa da kuke ganin irin ƙasashe su America su waye, ba wai kuɗi ake raba mutane ba, a hanyoyin rayuwa ne aka sauƙaƙe musu, sai aka waye gari kowa ya wadata. Domin za ka samu magani akan lokaci kuma cikin sauƙi, za ka samu titi ka je duk inda kake so, ba wanda zai kashe ka, ba wanda zai dake ka, ba wanda zai ƙwace dukiyarka. Za ka samu ilimi a makaranti ba tare da ka sha wahala ba, ruwan sha mai kyau za ka sha, duk abin da kake buƙata na karayu to za ka samu da sauƙi. Don haka idan dukiya ta zo maka, ai babu wani hidima da za ka yi da ita, sai a waye gari ga ka talaka amma a wadace. Ban gane ko kun fahimce ni ba, jama'a. So Malam Dr. Jalo Jalingo ya ce shi wannan kuɗin, shi a lissafin ma da ya ɗauka biliyan 50 ne, dan sai daga ƙarshen rubutun ya ce shi daga baya ma gane a biliyan 500 ne. Ya ce biliyan 50 idan za a sayi motocin sufuri Hummer sabbi dal, ya ce kowace jiha akalla za a saya mata mota 34. Kowace jiha, 36 state ɗin nan, za a sayi mota guda 34. Ya ce abin da za a yi, waɗannan motoci ko dai a saka su a tashoshi na state ɗin amma a ware ɓangaren su daban, ko kuma a buɗe musu tashoshinsu a kowace jiha. Sai a ce to abin da suke samarwa da hi za su dinga shan mai, da hi za a dinga biyan direbobinsu. Sannan tun da tsadar mai ne, sai a ce to an yi discount. Idan misali za ka je ka Abuja a 10,000, sai a ce to wannan motar ta gwamnati a ₦5,000 za ka je Abuja. Jama'a, sun samu sauƙi ko ba su samu ba, jama'a? Ya ce to shi yana ga idan aka yi haka ya fi a rabar da kuɗin nan, dan ba zai wadaci mutane ba. Wannan shawara ce mai kyau. Inda za a zauna da shi ya ƙara fitar da abin da sai an fahimci. Wallahi da kuke ganin malamanmu nan, na rantse da Allah, kawai kujerar ci ba su samu ba, amma sun fi waɗannan dikakawan, na rantse da Allah, ilimi, sun fi su sanin ya kamata. Wallahi kujerar ce kawai Allah bai ba su ba, amma wallahi ilimi da basira da sanin ya kamata, wallahi sun fi su. Idan baka yadda ba, je ka tambayi waye Malam Isa Ali Ibrahim Pantami. Yanzu da ya hau kujera, an gane malamai suna da capacity ko ba a gane ba? An gane. Yo ahe malamanmu Allah musu basirar sanin yadda ake gudanar da gwamnati, amma ba a ba su dama ne, ba a ba su dama ne. Yanzu kalli Malam Daurawa da aka bashi hukumar Hizba a karo guda biyu a baya. Yanzu da aka bashi, kowa ba sa al'ala sa albarka yake ba. Me yasa yake? Saboda a baya riƙe ta da muhimmanci. Haka ne ko ba haka ba? Ya yi aikin da ya kamata, ya aiki da iliminsa da basirarsa wajen bunƙasa wannan abin nan ainihin wato hukuma, kuma da yin abin da ya dace a garin Kano. Yanzu gashi ana ta sa albarka. Mu ma muna taya shi murna, Allah ya saka masa albarka a cikin wannan matsayi da Allah ya bashi. Mu fata mu ma Allah ya sa wata ya zama gwamnan Kano gaba ɗaya. A ba za ku ce amin ba? Ya riƙe hukumar Hizba ma aka gama lafiya, balantana jihar Kano. Don haka ya ce shi wannan shine shawararsa. To ni kuma shawara ta a nan, babu laifi a yi haka, babu laifi kuma a ɗauki wannan kuɗaɗe titunan mu gaba ɗaya da suke ƙasar nan wanda suka lalace, domin wallahi biliyan 500, jama'a, ba kaɗan ba ne. Duk wani babban titi a ƙasar nan da muke da matsala da shi, a gyara shi, a yi clearing ɗinsa. Wallahi ko ba a ba mu kwandala kwandala ban aka yi wannan aiki da wannan kuɗin, mu mun san an mana. Ko ba a yi ba, jama'a? An yi. Nawa aka fitar aka cinye ba a yi irin wannan aikin ba? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa albarka cikin wannan abu da aka yi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Allah ya isar da waɗannan saƙonni zuwa kunnuwan waɗanda suka cancanta su san waɗannan saƙonni. Subhanahu wata'ala ya sa musu albarka. Allah ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa aljanna ce makomar mu, ya haramta wuta cin naman jikinmu, ya saita mana jihohinmu, ya saita mana al'amuranmu baki ɗaya. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa aljanna ta zama makoma a gare mu. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka shiri 'ya'yanmu, Allah ka shiri matanmu, Allah ka shiri matasanmu, Allah ka shiri 'yan matanmu. Ya Allah, duk wanda ya zo wannan guri yana da buƙata, Allah ka biya masa bukatarsa ta alheri. Wanda yake da wata damuwa a wannan guri, Allah ka yaye masa damuwarsa. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum.